Idan rayuwar ba ta yi albarka ba, to daga ƙarshe sai a rasa albarkarta. Shi yasa da Allah ya ce summa radadnahu asfala safilin, za mu mai da ɗan adam mafi kashin kasassu, shine arzalul umur, ya girma, ya tsufa, ya ruɗe, ya rikice. Allah sai ce illal ladina amanu wa amilus salihati, waɗanda ba sa shiga wannan arma, wadda ya zama nagartacce, wala ko shekara 200 yayi baya kiɗime ba. Jama'a mun fahimta? Ko shekara 200 yayi ba zai fada wancan ƙazantacciyar rayuwar ba, yayi fitsari ya ce maciji ne. Jama'a mun fahimta? Ba zai yi. Jama'a mun fahimta? To wadda zai shiga wannan mummunar rayuwar, Annabi ya ce Allah ina neman tsari daga wannan rayuwa. Ai rayuwa ka yi ta ka gama lafiya, baka zam ɗawainiya ma iyalanka ka addabe su sun gaji da kai ba, ai rahama ce. Mutum zai tsufa, zai kai inda zai kai. Waɗansu malaman tafsiri suka ce ai wannan illal ladina amanu summa radadnahu asfala safilin, suka ce dukkan makaranta Alqur'ani ba a mai da su haka. Al-Imam Ibn Kasir ya ce a'a, idan dai sun yi imani kuma mutanen kirki. Ya ce domin Allah ai ya toge, ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, kamar yadda ya ce wal asri innal insana lafi khusr, sai ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati. In nagartacce ne, imani da aiki na ƙwarai, ko shekara nawa ya cimma a rayuwa, Ubangiji zai ba shi kariya daga walakanta. Jama'a mun fahimta? Ka tashi kai hidima ma addini. Idan ka gagara hidima ma addini, idan ka gagara hidima ma addini, rayuwarka ta kare akan maslahar kanka. Irinsa ne zaka ga mutum ko ɗan da zai taimake shi bisa. Rayuwa ta tagayyara, amma matuƙar kai hidima wa addinin Allah, to Allah ya lamunta shi kuma zai taimake ka. A Suratul Hajji rantsuwa yayi, wala yansuranna Allahu man yansuruhu.
لينصرن الله من ينصره.
Ka ji ko?
إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu, wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi, ma'ana Allah zai taimaki wanda ya taimaki addininsa. Haka ne ko ba haka? To jama'a, mu tashi mu haɗa hannu wajen hidima wa addinin Allah. Kar ka yadda don kana ganin wasu sun miƙa hannu suna hidima wa addini ba dare ba rana, kai ya sa ka naɗe hannunka. Shi wadda ka gana hidima wa addinin, wa kansa yake yi wa, wa kansa yake yi wa, kai ma wa kanka za ka yi wa, wa kansa yake yi wa, kai ma wa kanka za ka yi wa. Sannan na daga cikin abun da ke haifar da kyakkyawan ƙarshe, wallahi shine hidima wa addini. Mun gani hidima wa addini, in ma baka yi ba, za ka yi hidima wa 'ya'yanka. In ma baka yi ba dai, ai ba za a barka banza ba. Ka tashi ka yi hidima wa addininka da dukkan baiwa da Allah ya baka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu sun yi hidima wa addini ne da dukiyarsu kamar yadda muka faɗa. Waɗansu mayaƙa ne, lafiya da ƙarfi da gogewa a yaƙi Allah ya basu. In za a tafi yaƙin sai an saya musu makami, ba su da shi, amma suna da lafiya da ƙarfin zuciya. Wani ya ba da gudumawa ne ta hanyar karantaswa, wani ya ba da gudumawa ne ta wannan hanyar, wani ya ba da gudumawa ne ta wannan hanyar. Dukansu Allah ya haɗa su ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum. Sannan lokacin da musulunci yake buƙatar hidimtawa, ka tsaya ka yi. In ma baka yi ba, Allah zai kawo wadda zai yi. Ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah.
Ha'ula'i, Allah ya ce yanzu ku ɗin nan ku ne tudu'auna litunfiqu fi sabilillah, ake ta kiran ku ku yi infaki ma addinin Allah, a tafarkin Allah. Fa minkum man yabkal, Allah ya ce amma ga waɗansu suna rowa. Ha antum ha'ula'i tudu'auna litunfiqu, haka ne, fi sabilillah. Allah ya ce yanzu ku ɗin nan ana ta jan aya, ana ta kiran ku, manzon Allah na kira, litunfiqu fi sabilillah, don ku yi infaki a tafarkin Allah, ku ba ma addinin Allah gudumawa, ku yi hidima wa addinin Allah. Fa minkum man yabkal, Allah ya ce amma daga cikin ku akwai ga waɗansu sun noke. Wa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsi. Allah ya ce wadda ya yi rowa ya noke, Allah ya ce ya noke wa kansa. Idan ma ka ƙi ka cire kuɗinka ka yi hidima wa addini, ai za ka gyara motanka da kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wallahu al-ganiyu wa antumul fuqara. Allah ya ce Allah mawadaci ne, ku ne mabukata. Bai kiraye ku ku yi hidima wa addini ba, bai kiraye ku ku yi aiki wa addini ba, sai don ya muku sakayya mafi alkhairin sakayya. Amma shi mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ne mabukata. In ma ka ki ka taimaki addinin Allah, an jima ai zaka haɗa ga hannu kuma ka ce ya Allah. Wa antumul fuqara, wallahu al-gani wa antumul fuqara. Wa in tatawallaw, Allah ya ce idan kuka juya baya, kuka noke, kuka ki ku tashi ku yi hidima wa addinin Allah, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya ku da wasu mutane da ba ku ba. Thumma la yakunu amsalakum, sannan kuma ba da su zan marowata kamar ku ba, ba za su zan malalata kamar ku ba. Su za su tashi su yi hidima wa addinin Allah. Ka tashi ka sa hannu wajen ci gaban addininka. Musulunci yana bukatar mazaje. Musulunci yana bukatar mazaje. Musulunci yana bukatar masu zuciya. Musulunci yana bukatar waɗanda suke da rayayyar zuciya. Ka kalli kanka, ka auna kanka, ka ga me ka hidimta ma addininka. Amma dai ka kiyaye. Abu na farko, yana daga cikin mafi tsadar abun da za ka mai hidima ka rabauta duniya da lahira shine addini. Yana daga cikin mafi tsadar abun da za ka mai hidima ka rabauta duniya da lahira shine addininka, shine addininka, shine addininka. Karka noke, karka koma da baya. Karka noke, karka koma da baya.